Gaskiya tun da nake ban taɓa ganin mutuwan da ya tada min hankali ba kamar yadda aka kashe wannan ladani, inda wannan ya kashe wannan ladani. Ku duba yadda labarin ya zo, ya zo ya same su a masallaci, ya samu wayansu mutane, ya nuna musu makami, sai suka gudu. Sai ya kama wannan ladanin, ya je waje da shi, ya danne sa, yana ihu har ya yanka shi, ya cire mishi maƙogwaro. To yadda labarin ya zo shine matansa ta ce lokacin da ya zo zai fita zai je masallaci, ya zo gindin rijiya, an ɗiba masa ruwa a buta, ya alwala ya fita. Ta ce ta saba duk lokacin da ya kira sallah na biyu za ta yi sallah asuba. To sai ta ji bata ji muryan shi ba, bai kira sallah ba na biyu, bata ji muryan shi ba. To sai ta ji ana ihu, tana ce ɓarawo ne aka kama. Sai tana fita, tana fita, sai ta tarar cewa an kama wancan gayen cewa ya kashe mijinta. In fact, yanda ya cire maƙogwaronsa ma, yanda ya yanka maƙogwaron, ya cire maƙogwaron ma, to ba ma za a, in dai kai ɗan uwansa ne, ba za ka iya gani ba saboda tausayi da kuma yanda ya kashe shi. Gaskiya wannan duniya abin tsoro ne. Wannan duniya abin tsoro ne. Kuma fa ku duba ku gani, ba fa ɗan Kano ba ne. Baƙo ne wanda ya tafi daga Chadi ya zo suka sayi gida su a Hotoro, kamar yadda labarin aka ba da labarin, ya zo ya zauna a unguwa, amma ku duba abin da ya zo ya yi wa 'yan unguwa. Gaskiya wannan labarin, wannan shine yana ɗaya daga cikin labarin da zai baka tsoro. Akwai darasi a labarin nan da ya kamata mu koya. Na farko shine ya kamata a matsayinka na ɗan adam kar ka ringa duba wayansu ka ga cewa wannan yana da dukiya ya tada maka hankali, ka zama mai godiyan Allah. Wallahi wayansu dukiyansu ba na Allah da Annabi ba ne. Wayansu da za a nuna maka hanyar da suke samun kuɗi, ba za ka yi sha'awan ka yi kuɗi ba. Za ka yi sha'awan ka zauna daidai gwargwado abin da kake samun nan. Kar ka yi tunanin wayansu mutane fa, wallahi wayansu mutane in Allah ya nuna maka hanyar da suke samun kuɗi, wallahi ba za ka yi sha'awan dukiya ba ma. Za ka yi sha'awan Allah ya barka a talauci ɗinka. You understand? Na biyu shine duk wanda za ka yi mu'amala da shi, you understand, kafin ka yi mu'amalan da baka san mutum ba, ka yi bincike a kan shi. Kar ka sake wa mutumin da baka san shi ba, sai ka san waye ne shi kafin ka sake mishi. Saboda yanzu duniya abun tsoro ne. Wanda ka yarda da shi shine zai ci amananka. Yawanci in ka ga mutum ya yi gaba da kai, yawanci na kusa da kai ne, ko kuma mutumin da ya san sirrinka na kusa da kai ne. Ku duba wayannan mutanen anguwa sun zo sun ba shi amana, amma ya zo ya ci amanansu. An zo an baka gu a unguwa, kana rayuwa, kana abin da ka ga dama, amma kuma ka zo ka kashe babban mutum, ladani a unguwa, ka zo ka mishi kisan gilla, ka cire maƙogwaronsa. Me kake so ka yi? Allahu a'lam. Tsafi za ka yi da shi. To kun gani, yawanci abin da ya kamata ya zama na cewa akwai community security community, wato duk wani community su zama security wise. Kowane wuri ku zama security wise. Duk mutumin da ya zo muku gu ba ku san shi ba, to ku yi bincike a ina yake, me dalilin da ya zo gun, inda hali a tura wani ya je ya tambaya a wuraren da ya fito, a san irin abubuwan, irin halinsa kafin a yadda. In dai ba a gane halin shi ba, in dai an gane cewa ya yi wani ta'asa a can ne ya gudo ya zo, a sallame shi kawai. Dole sai an yi bincike fa, dole sai ana bincike, kuma dole in ba a bincike ana karɓan kowa da kowa, nan ne za ka ga mutanen banza sun yi yawa a unguwa. Wallahi za ka ga sun zo sun lalata muku tarbiyyar mutane. Sai ga wayansu sun ɗauki irin wannan halin su ɗauka cewa abu mai kyau ne. Kai ga sun koya musu abu mara kyau. Kuma ba a cin gari sai da ɗan unguwa, ba a cin gari sai da ɗan gari. Shi ne maganan gaskiya ke. In ka ji yadda aka kashe wannan mutumin, wallahi duk yanda ka kai sai ka ji tsoro. Wallahi sai ka ji tsoro. Allah ya ji ƙan wannan ladanin, ‘yan uwansa kuma Allah ba su haƙurin juriya. Allah ya wanke musu hawayensu. Allah ya ji ƙansa da rahama. Amin summa amin.